A jiya Alhamis ne 23 ga watan Afrilun shekarar 2026, cibiyar aikin gona ta ƙasa da ƙasa mai aiki a ƙasashe masu zafi, IITA, ta kammala bawa manoman yankin ta kudu bitar kwanaki 4 a ƙarƙashin shirin nan na gwamnatin tarayya da zai faɗaɗa noman rani a yankin. Gwamnatin ƙasar ce dai ta sahalewa sanatan Kano ta Kudu Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila shirin da ke ƙarƙashin ɓangaren ayyukan muhalli na ofishin sakataren gwamnatin tarayya, Sanata George Akume, wani mataki na ƙoƙarin ƙarfafa noman ranin, bunƙasa tsaron abinci da kuma samar da ayyukan yi. Da yake jawabi, Farfesa Lucky Omogwe, ta bakin wakilinsa Hassan Joel, wanda yake a matsayin jami'in kula da sashen bincike na cibiyar ta IITA, ya ce abin da suke buƙata daga mahalarta bitar shine aiwatar da abin da suka koya a aikace domin amfanin kansu da na al'ummar yankunansu.
Hanyoyi da za su bi su noma waɗannan amfanin gona ba tare da sun fuskanci matsala kamar ɓatar da kuɗi mai yawa ko kuwa amfanin su bata kai ga lokacin da damunan ta tafi ba. Sannan bayan wannan horaswa da muka fara muke kaddamar da ita, sannan muke ƙarasar da ita a ranar yau, idan damunan ta faɗa, akwai shiri wadda aka shirya, za a zo za a ba su wannan iri za su shuka a gonakinsu, sannan za su shuka wadda suka saba amfani da ita, wato ta gargajiya, domin a ƙarshen shekara idan suka bi wa'annan hanyoyi da muka koyar da shi a yanzu, za su ga bambance-bambance da yake tsakanin ilimi na noman zamani da muka kawo da kuma wadda suke amfani da ita a baya, wato a gargajiyance.
Daɗin daɗawa, ya ce bitar ta shafi ba da ilimi akan sauyin yanayi, sabbin dabarun noman rani, tattalin ruwa da shan bishiyu da kuma kulawa da hanyoyin sarrafa amfanin gona. A nasa ɓangaren, jami'in hukumar bunƙasa noma da raya karkara ta jihar Kano NADA, Injiniya Aminu Idris, ya yi ƙarin haske akan abubuwan da ake so manoman su amfana da shi a waccan bita.
Abin da ake da buƙatar manoma su amfana da shi shine abin da ya danganci dama-damai da gwamnati ta gyara, ko na ce take kan aikin gyara, domin su san ya za su alkinta wannan dama-damai gurin gyaran su, gurin cire ciyayi da suke ciki, gurin cire yashi duk da yake cikin magudanan ruwan da yake kai musu ruwa. Sannan bayan wannan, da shi kanshi alkinta ruwan, a san yadda ya kamata a amfani da shi. Sannan mun kawo musu fasaha da ya kamata su yi amfani da ita wadda ake cewa drip irrigation, wanda shi zai rage musu ɓarnar ruwan da suke amfani da shi. Bayan wannan, sai kuma muka gaya musu ya kamata a ce suna dasa bishiyu a cikin gonakinsu, domin yana taimakawa gurin rage zaizayar ƙasa, gurin rage iska mai ƙarfi da take kayar musu da bishiyunsu. Sannan mun musu training akan yanayin da zai saba da wannan canjin yanayi da ɗumamar yanayi da ake ciki.
A ƙarshe, mahalarta taron sun gode wa dukkan ɓangarorin da suka ba su wannan bita, tare da jaddada alƙawarin cewa za su yi dukkan mai yiwuwa wajen aiwatar da ita ayyukansu na yau da kullum, ta yadda zai zama ta zama salar bunƙasa harkar noma a yankin Kano ta Kudun, jihar Kano da ma tarayyar Najeriya gaba ɗaya. An fara bitan ne a ranar Litinin 20 ga watan Afrilun, wadda ta kasance ta kwanaki 4, wadda aka gudanar a ƙananan hukumomin Sumaila, Garko, Tudun Wada, inda aka karkare da tajiyan a ƙaramar hukumar Ƙaraye. Daga GTR Hausa, Bashir Ahmad Gasau.